Masu kallo da sauraronmu, shahararriyar tashar nan taku ta addinin musulunci wacce aka ƙirƙire ta don gudanar da ayyukan sufanci, wato Batijjaniya TV, ta shirya tsaf domin kawo muku fassarar littattafan Shehu Ibrahim Inyas, wanda ya rubuta su a mabambantan fannonin ilimin addinin musulunci.
Allah ya kawo mu wani zamani da ake canza wa mutane tunani a kanmu, ake canza wa mutane tunani a kan matafiyarmu, ake canza wa mutane tunani a kan shehunanmu.
Mun shirya kawo muku waɗannan karance-karance ne daga zawuyoyi daban-daban don samun ƙaruwa a cikin lamarin addinin musulunci da manufofin fairar Tijjaniya.
To gaskiyar magana ya zama wajibi mu fito mu gaya wa masoya da ma waɗanda ba masoya ba su wane ne shehunanmu.
A karo na farko, Sheikh Tajuddin Umar shine zai karanta da littafin nan mai suna Tabsiratul Anam, littafin da yake magana akan muhimmancin ilimi da kuma malanta da kuma koyi ga ma'abota ilimi, tare da hani ga jingina da nasaba, da umarni akan aiki da gaske don ƙarfafa addinin Allah.
Shehu abin da ya ce ya sa yayin da ya ga 'ya'yan zamani sun shagaltu da son zuciya da son ransu da bin shaiɗan da rashin yin aiki da rashin ainihin karanta Ƙur'ani, wato sai ya ce ƙayyatu hazihin risalata, sai na taƙaita wannan risala tambiha lil abna'i wal ikwani, domin faɗakarwa ga 'ya'yaye da kuma 'yan uwa.
Sheikh Ibrahim Mai Ashafa shine zai karanta da littafin nan Nujumul Huda.
Littafi wanda yake a zahiri mai ƙaramin jiki amma kuma mai girman sha'ani.
Shi kuwa littafin Nujumul Huda littafi ne da yake magana akan fifikon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan dukkanin annabawan da Allah ya aiko.
Ma'anarsa shine taurarin shiriya cikin bayani kan kasancewar annabinmu shine mafificin duk wanda ya taɓa kira zuwa ga Allah. Duk wanda ya taɓa cewa bayi ku zo ku bi tafarkin Allah, to annabi shine a gaba da shi.
Sheikh Yakub Umar Modibo Jar Ƙasa shine zai karanta da littafin Ruhul Adab.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wannan littafi yana shekara 21. Shine farkon littafin da Shehu Ibrahim ya fara yi. Yau wannan littafin na Shehu radiyallahu ta'ala anhu aƙalla yana da kamar ka ce shekara 102.
Shi kuwa littafin Ruhul Adab littafi ne wanda yake magana akan gyaran zuciya da kuma zama da shehi na gari wanda zai yi maka jagora ya zuwa bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A shekara 102 na alhamdulillahi duk ƙarfin larabcin masu larabci da fahimtar su a addini da arabiya da sufanci sun yadda littafin nan na Ruhul Adabi ya ƙunshi sufanci mai kyau a cikinsa.
Sheikh Malam Ibrahim Khamis shine zai karantar da littafin nan mai suna Tambihul Azkiya'i.
Wanda alhamdulillahi Maulana Shehu da ya wallafa littafin nan ya yi shi ne bisa hadafi manufa akan bayyana wa al'umma cewa Shehu Tijjani bayanin muƙaminsa na katamiya da kuma na khatamiya. Ma'ana mai kha'un shine khatamiya, cikamakinsa, muƙaminsa na cikamakin waliyan Allah gabaki ɗaya.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin littafan da aka fara kenan. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kammalawa kamar yadda aka fara. Allah ya amfanar da mu da ilman da suke cikin waɗannan littattafai, amin. Ku bibiyi tashar nan taku mai suna Batijjaniya TV domin kallo da kuma sauraron waɗannan karance-karance. Batijjaniya TV ta kuce 'yan ɗariƙar Tijjaniya.